Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Aƙidar Masarautar, wanda marubuciya Mama Hanif ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Uwale ta sheƙe da dariya ta ce, "Jummala, ashe dai ke ma baki manta ba. Ai na zaci ni ce kawai nake riƙe da abu." Jummala ta kalli Uwale ta ce, "Ban manta ba." Suka sake tuntsirewa da dariya har suna tafawa. Girgiza kai Minal ta yi, wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata a kan kuncinta. Ta wuce ɗakin su bata ce musu komai ba. Ta shiga ɗakin da kuka a bakinta ta ce, "Umma, kina jin su amma ba za ki ɗauki mataki ba akan wannan mutanen. Ni kam zan faɗa wa Baba abin da suke mana, shi zai iya ɗaukar mataki a kai." Umma ta ce, "Faɗa masa ba shi da wani amfani, sai dai ya haddasa wani maganar. Don haka ku yi haƙuri, wata rana da kanshi zai gani ba tare da wani ya faɗa masa ba." To Umma, Minal ta faɗa tana goge hawayenta. Minal ta ciro kuɗin da ta zo da shi ta miƙa ma Umma. Cikin zaro ido Umma ta karɓi kuɗin, hannunta na rawa ta ce, "Mamana, a ina kika samu wannan kuɗi mai yawa?" Nan Minal ta mata bayani. Girgiza kai Umma ta yi ta ce, "To Allah ya sa musu albarka." "Amin," Minal ta faɗa ta ce, "Umma, wannan zai ishe ni na haɗa da na asusuna na biya kuɗin makaranta." "To masha Allah, idan kin samu lokaci sai ki je ki biya. Amira ta raka ki." "To Umma," Minal ta faɗa tare da farin ciki a ranta, burinta ta zama lauya. Washegari Yarima ya gama shiri tsaf ya tafi. Ya tafi fada wajen mai martaba ya gaida shi, suka yi sallama, mai martaba ya sa ma ɗansa albarka da fatan sauka lafiya. Ya fito daga fada ya shiga sashin Gimbiya Zulfa ya mata sallama, ta masa Allah ya kiyaye, ya fito ya shiga mota. Direba ya shiga, fadawa da dogarawa suka masa rakiya, motoci biyar su ne suka raka Yarima zuwa airport suka fito. Ana masa kirari suka buɗe masa mota ya fito, ba su wani jima da zuwa ba aka kira shi ya shiga jirgi. Fadawa sai Allah ya kiyaye suke masa da fatan sauka lafiya. Shi kuwa sai hannu yake ɗaga musu. Ba su bar filin jirgin ba sai da jirgin su ya lula sararin samaniya. Tukun suka shiga motocinsu suka koma masarauta. Yarima sai addu'a yake yi a ransa, Allah ya sa lafiya Mamma ta neme shi da ya zo Indiya. Allah ya sa ba jikin Jiddu ba ne ya tashi. Shi dai yana ta addu'a a ransa. Da wannan tunanin har suka isa ƙasar Indiya, wato Mumbai, babban birnin Indiya. Jirgin nasu na sauka mutane suka fara fitowa daga cikin jirgin, can na hango Yarima yana fitowa daga cikin jirgin. Da gudu na ga wata yarinya ta zo ta rungume shi, "Oyoyo yaya, na yi missing ɗinka." Dariya ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki, my lovely sister." Ya riƙe hannunta suka fara tafiya. Suka iso wajen motar da aka zo ɗaukar su. Shiga suka yi suka wuce a mota. Sai masa surutu take yi tare da masa tambayoyi. Yarima ya ce, "Ni duk kin bi kin dame ni da surutunki." Ta ce, "Yaya, za ka fara ko? Ba damuwa. Mutum ya tambaye ka sai ka ce ya dame ka da surutu ko kuma ka ce ba ka son magana." Ta juyar da fuskarta ta ɓata rai, ya jawo ta jikinsa ya ce, "Haba 'yar ƙanwata. Fushi kike yi da yayanki daga zuwansa ko gida bai isa ba?" Ta ce, "To ba kai ba ne ina tambayar ka Abba da Yaya Modibbo da sauran 'yan gidan, wai na dame ka da surutu?" "I mana, gaskiya ne, ba za ki bari idan na huta na samu natsuwa, kin ga sai ki zo ki tambaye ni ko waye zan ba ki amsa." Murmushi ta yi ta ce, "To shi kenan hammana." A haka suna ta hirarsu wanda rabin hirar Little ne yake masa har suka isa wani katafaren gida mai mugun kyau. Kana ganin shi sai ya burge ka saboda tsabar tsaruwar gidan da haɗuwar da ya yi. Gate ɗin gidan irin mai buɗuwa da kansa ne, yana gama buɗuwa direba ya danna hancin motar cikin gidan. Parking ya yi ya fito da sauri ya zo ya buɗe musu mota suka fito cikin gidan suka shiga, yana riƙe da hannun ƙanwarsa. Suna shiga cikin gidan wata ‘yar dattijuwa ce a zaune a kan wani kujera mai mugun kyau na alfarma. Tana ganin ɗan nata ta saki wani dariya na farin cikin ganinsa. Domin tana gudun abin da zai samu ɗan nata, domin ita ma an yi yunƙurin kashe ta. Tana da cikinsa, balle kuma shi da ake gani shi ne ɗa namiji a gun mai martaba.
Ya ƙarasa shigowa ɗakin ya durƙusa har ƙasa ya gaida ta, ta amsa cikin farin ciki da jin daɗin ganin shi cikin ƙoshin lafiya. Wani sassanyen ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta bari Yarima ya lura da ita ba. Ta dafa kafaɗarsa ta ce, da fatan kana lafiya, ba wani abun da ya faru da kai tun da ka koma. I Mamma, sai kuma auren da Takawa yake so ya min, ba na son ta, ba na ƙaunarta, hasali ma na tsane ta, amma ya dage sai na aure ta. Mamma ta yi dariyarsu na manya ta ce, ka yi haƙuri, Takawa ya sanar da ni komai. Ni kaina da ya ce min wai Mima za ka aura hakan bai min daɗi ba. Saboda wannan yarinyar ni kaina ba ta kwanta min a rai ba, amma ka yi haƙuri ka bar komai. Allah zai taimake ka, ka ji Yarima na, magajin gobe da yardar Allah. Murmushi ya yi ya rungume mahaifiyarsa yana mai jin ƙaunarta, ita ma haka ne daga gurinta. Sun jima a haka kafin suka saki junansu. Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Yarima ya amsa ma Didi da take shigowa, ta nemi guri ta zauna ta ce, Tom, uwarka kawai ka sani, ko mu baka san mu ba. Ka ma manta da wasu halittun. Bare ka zo ka duba mu, ka maƙale a wajen uwarka ko? Ya juyo ya ce, haba uwar gida sarautar mata, in ba ke gidan ya ɓaci. Yanzu shirin zuwa gurinki nake sai kika shigo. Wallahi kin cika hanzari ne. To ba dole ba. Haka dai suka yi ta hirarsu, hirarsu har da Mamma da Little. Duk rabin hirarsu suke yi don shi bai fiye son magana ba. Ya miƙe ya ce, bari na shiga na watsa ruwa na huta. Daidai lokacin Jiddu ya tashi daga bacci ya shiga part ɗinsa. Direct toilet Yarima ya shiga ya wanka ya fito ya goge jikinsa ya yi shirinsa tsaf. Dama ya yi alwalarsa, ya shimfiɗa sallaya ya yi sallolin da ya wuce shi. Yana idarwa ya yi addu'o'insa ya hau gado ya kwanta, bai jima ba barci ya yi awon gaba da shi. Najeriya. Washegari da safe suna tashi bayan sun yi sallah ta ɗauko asusunta ta buɗe. Ita kanta kuɗin ciki sun razana ta saboda yadda ta gansu da yawa. Amira ce ta zo ta zauna tana taya ta ƙirgawa sai da suka gama ƙirga shi tas. Sun ji mamakin yawan kuɗin sosai domin duka kuɗin 150,000 ne cif. Tunowa suka yi Fitowa suka yi tsakar gida sai da suka taya ummansu aikace-aikacen gida. Suna kammalawa da ke babu wani aiki mai yawa don yanzu Umma ta bar yin ƙosai. Shiri suka yi ita da Amira za su tafi biyan kuɗin makarantar Minal. Yau gaba ɗaya Minal tana cikin farin ciki sosai. Ai kuwa suna isa wani babban makaranta na ga sun shiga. Direct office ɗin headmaster suka shiga suka biya komai da komai har da sauran canji. Suka ce mata za ta iya zuwa ranar Monday, da farin ciki ta dawo. Tana komawa gida ta sanar da ummansu, ita ma ta yi farin cikin burin ‘yarta zai cika. Umma ta ce, Allah ya ba da sa'a Tom, sai kuma a kiyaye hulɗa da ƙawayen banza. Ki kuma tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ki. Kar ki yarda wai don wannan ta yi abu ki ce ke ma za ki yi. Wannan ba abu ba ne mai kyau, kin ji? Idan kika shiga ba ruwanki da samarika na makaranta, kin ji ko ba ki ji ba? Na ji Umma. To Allah ya miki albarka ya sanya alkhairi. Ya kuma cika miki burinki na zama lauya. Amin ya Rabbi, na gode Ummana. Shirin zuwa makarantar Islamiyya ta yi ta fito ta shiga ɗakin baban ta sanar mishi ta biya kuɗin makarantarta. Ya ce, a ina kika samu? Na ga kuɗin yana da yawa. Nan ta masa bayanin komai, Baba ya sa kuka ta ce, haba Baba, me ya faru kuma kake kuka? Ya ɗago ido ya kalle ta ya ce, ki yi haƙuri Minal, na so a ce ni na biya miki kuɗin makaranta amma Allah bai yi ba. Ki yi haƙuri kin ji? Ba komai Baba. To Allah ya miki albarka. Amin ta faɗa ta tashi ta fita ta wuce Islamiyya, yau ba ta yi latti ba. Tana shiga malaminsu na shigowa ya fara musu ƙari. A yau ne za su kammala izu 60. Ya jima yana musu karatu ya maimaita musu har sau uku ya ce kowa ta je ta kawo masa hadda nan da kwana 2. Amsawa suka yi, ga shi jarabawarsu ya kusa, saura sati 3 su fara. Yana fita wani ma ya shigo, haka har sai da malamai huɗu suka shiga. Sannan aka tashe su, bata tsaya ko'ina ba sai gida. Tana shiga ta sami gidan a cike da mutane, ‘yan uwan su Jummala ne suka fara zuwa tun yanzu. Biki saura sati. Fatima amarya uwarta Jummala tana gyara ta. Minal sallama ta musu ba wanda ya kula ta, kai tsaye ta shige ɗaki don yau ta dawo da murnar sun ƙarasa izu 60.
Ɗakinsu ta shiga ta samu Ummansu tana zaune tana kitso, tana yi wa Amira kitso. Bayan ta yi sallama ta nemi guri ta zauna kusa da Umma. Ta ce, Umma, yau fa mun rufe 60. To masha Allah, Ubangiji ya sa kun yi na tsoron Allah. Amin Minal ta ce tana murna. Tashi ta yi ta cire kayan jikinta ta ɗauki zani ta ɗaura a jikinta. Ta saka ƙaramin himar ta fito ta haɗa ruwan zafin da Umma ta sa mata. Ta je ta yi wanka. Sai da ta wanke jikinta ko'ina ta tsille shi da soso da sabulu ta wanke jikinta ta fito sai ƙamshin sabulu take yi. Ɗakinsu ta shiga ta goge jikinta ta shafa mai ta manta mai ƙamshin kwakwa ta saka kayanta ta ɗan gyara fuskarta da powder. Sai girarta da ta taje shi ya yi kyau. Abinci ta ɗauko ta fara ci kaɗan ta ci ta sha ruwa ta wanke bakinta ta yi ma Umma da sallama ta tafi. Ba ta shiga ɗakin babansu ba saboda ba ya nan. Ya tafi wurin saida kayan miyan shi, Indiya. Yau ma Yarima baccin da ya yi sai da ya sake mafarkin Minal wai suna soyayya da ita. Har yana jin ba zai iya rayuwa babu ita ba. Ai firgigit ya tashi daga baccin da yake, addu'a ya ce, ina wannan yarinyar ne za ta zama matata? Yarinyar da na tsane ta ga ta da rashin kunya kamar me? Tashi ya yi ya shiga toilet ya yi brush ya fito ya shiga cikin gida, yana shiga bai tsaya a ko'ina ba sai kan dining. Zama ya yi, Mamma ta kira Yasmin ta zo ta yi serving yayanta, da sauri ta zo ta zuba mishi ya fara ci. Sai da ya ji shi ya ƙoshi sannan ya cire hannunsa ya miƙe ya zo wajen su Didi ya zauna a kusa da ita. Yarima ya ce ma Didi, uwar gida to ya aka yi, ina abokina yanzun shi kawai nake son gani. Didi murmushi ta yi ta ce ka shiga yana sama. Ok. Yarima ya ce ma Didi ya haura, yana shiga ya samu Jiddu a kwance kamar gawa. Har yanzun dai yanda ya tafi ya bar shi haka ya dawo ya same shi. Ya ƙarasa inda yake yana mai jin tausayin kakan nasa, zama ya yi kusa da shi ya riƙo hannunsa. Ya sumbaci hannun ya ce Allah ya baka lafiya Jidduna. Ya gama maganganunsa ya fita a ɗakin yana share hawayensa. Falo ya dawo ya zauna yana tausayin kakanshi wai yaushe zai samu lafiya irin na kowa ya dinga walwala kamar na mutane. Mamma ce ta kalle shi ta ce ma Yarima, mai ya faru? Ni da zan ga farin ciki fal fuskarka sai kuma na ga akasin hakan. Ko ba ka yi farin cikin ganin Jiddu ba ne? Ɗago kai ya yi ya kalle ta ya ce Mamma, ni ban ga wani abun da zai sa ni farin ciki game da Jiddu ba. Mamma kin gan shi kuwa kamar ma ba shi da rai a jikinsa. Me ya sa kuka dawo da shi daga asibiti? Mamma ta fahimci Jiddu bai nuna ma Yarima ya warke ba, ta yi murmushi ta kamo hannunsa ta ce, tashi mu je. Didi tana kallon su. Haurawa sama suka yi, suna shiga Mamma ita ta yi sallama. Dan ta ce ma Yarima kar ya yi magana, haka kuwa aka yi. Suna shiga suka samu kaka yana zaune a bakin gadonsa. Yarima ya ƙarasa inda yake ya durƙusa har ƙasa ya dube shi da kyau ya ce, ba yanzun na ganka kana kwance kamar gawa ba? Murmushi Jiddu ya ce, i, na warke sosai. Na zolaye ka ne kawai na ga yadda za ka yi saboda na ji sallamarka kafin ka shigo. Wani murmushin jin daɗi ya kama Yarima ya ce, Alhamdulillah, Allah ya ƙara maka lafiya Jidduna. Amin ya faɗa yana mai jin daɗin ganin jikansa wanda shi ya sa a kira shi ya gani da idonsa. Ba a ba shi labari ba don ya ga irin murnar da zai yi. Ai kuwa ya gani sosai ma, ga bakin nan ya ƙi rufuwa tsabar murna. Nan dai suka shiga hirar yaushe gamo, Yasmin ma ta zo a yi da ita. Mamma ma na nan ba ta fita ba tunda suka shigo da Yarima. Didi ma zama ta yi ta ce ni kuma ba za a bar ni a baya ba, ta nemi waje ta zauna abinta. Dariya suka saka dukansu. Labarin masarauta. Sarki Siraj su biyu iyayensu suka haifa da shi da Waziri. A lokacin babansu Sarki Fu'ad yana kan karagar mulki. Yana da ƙani Lamiɗo, su ma su biyu ne a wajen iyayensu. Siraj da Waziri makaranta mai tsada aka sa su, sun yi karatunsu iya gwargwado. A rabu da boko duk sun samu aikin yi. A lokacin ne mai martaba ya ɓullo masu da maganar aure. Ya so ya tubure amma mamansa ta hana shi domin aƙidarsu ce babu mai ɓata musu ko canza musu aƙida.
Sai dai idan ra'ayin kansu. Hakan ya amince, ba a ɗau wani lokaci ba aka fara maganar biki. Har ranar aka sa biki yana matsowa sauran kwana 2. Gimbiya Zulfa kuwa tun da aka ce za a haɗa su aure da Suraj take murna da farin ciki domin ta jima tana son shi. Ita kuma 'yar ƙanin Sarki Fu'ad ne Lamiɗo, dama sun jima da shi. Dama sun daɗe da shawarar za su haɗa yaransu biyu aure. A yau ne aka ɗaura auren Suraj da amaryarsa Gimbiya Zulfa a kan sadaki 100,000. An yi bidiri, sun yi al'adunsu, an sha hidima sosai yayin da aka kai amarya sashinta. Wajen ya yi kyau sosai, ga kayan more rayuwa masu tsada kamar wanda ba a san zafin kuɗi ba. Suna ajiye ta aka mata nasiha suka fito suka bar ta. Ango ma ya shigo ya samu amaryarsa zaune a bakin lafiyayyen gadonta mai kyau. Zama ya yi ya aje hannunsa a gefe. Zama ya yi ya aje leda a gefe ya ce, "Amarya, sauko." Ba musu ta sauko, ya buɗe musu ledar, wasu manya-manyan kaji ne. Nan suka fara ci, suna kammalawa suka yi sallar da amare suke yi. Daga nan ya mata duk wani tambayoyi da ake yi wa amare ta amsa. Ba laifi daga nan suka yi shirin kwanciya, ya fara mata wasu abubuwa na fito na ba su waje. Washegari ango ya gurji amarci, bayan wata 5 sai ga Gimbiya Zulfa da ciki har ya fito. Suraj sai murna yake yi matarsa tana da ciki. Mai martaba ya kwanta ciwo, yau fari gobe tsumma, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An yi magana a kai shi asibiti amma abu ya ƙi har Allah ya ɗauki abinsa. Suraj ya yi kuka da shi da ƙanin babansa wato Lamiɗo mahaifin Gimbiya Zulfa. Gaba ɗaya masarauta ya ɗauka da mutuwar Sarki Fu'ad. Gaba ɗaya masarautar ya yi tsit, ba ka jin hayaniyar kowa sai jajantawa yake yi. Haka dai aka gama masa sutura aka sallaci gawarsa aka kai shi makwancinsa. Allah sarki, ya samu jama'a, kowa sai fatan alheri yake masa. Yusuf wato Waziri shi kam gaba ɗaya yanzu hankalinsa na kan sarauta dai. Ya san yadda zai yi a bashi tunda shi ne ƙarami. Yayansa Suraj ya ci girma, kawai yayansa Suraj ya ci girma ya bar masa. Shi kam a ɓangaren Suraj ba ta sarauta yake yi ba, ta rabuwa da mahaifinsa yake yi. Rashin uba mai son sa da ƙaunarsa da faɗa masa kuma gaskiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.